Inda za mu soma da jaridar L'Enquêteur ta ranar Alhamis 19 ga wannan watan na Septamba, wadda ta rubuto cewa ganin irin mummunan harin da aka kai birnin Bamako, babban birnin ƙasar Mali, ranar Talata 17 ga watan Septamba, akwai yiwuwar bullo da sabon salo na yaƙi da ta'addanci a tsakanin ƙasashen ƙawance na AES. Jaridar ta ci gaba da cewa harin, wanda ƙungiyar GSIM da ke goyon bayan Islama da Musulmi ta ce ita ce ke da alhakin kai shi, inda ta hari makarantar horar da jami'an tsaro na jandarma da ke unguwar Faladiye da kuma wani wurin da ke kusa da filin jirgin ƙasa da ƙasa na Modibo Keita, hare-haren da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da kuma lalata kayayyaki da yawa. Ƙungiyar tattalin arzikin yammacin Afirka CEDEAO, duk da cewa ta tsinke hulɗa da ƙasar ta Mali da Nijar da Burkina Faso tun cikin watan Janvier na wannan shekara, ta fito ta yi tir da Allah wadda da wannan al'amari da ya abku kwana ɗaya bayan ƙungiyar ta AES ta yi bikin zagayowar cikon shekara ta ɗaya da kafuwa. Sai jaridar Le Courrier, wadda ta rubuto cewa dangane da binciken da aka gudanar a ɓangaren man fetur da asusun tallafa ma ma'aikata Caisse Nationale de Sécurité Sociale, ton ton na miliyarori ne ɓangarorin biyu na tarayya suka juya akalarsu, inda a ɓangaren man fetur kaɗai miliyar 2,000 da miliyar 808 ne suka salwanta a cikin shekaru 13 na mulkin da ya shuɗe, in ji jaridar Le Courrier, wadda a wani labarin na daban ta rubuto cewa hukumar jami'an Duwan ko Custom ta ba da lambar yabo da jinjina zuwa ga daraktan Duwan na jihar Tillaberi da Yamai, Kanal Ali Hassan Hammani, saboda namijin ƙoƙarin da shi da yaransa suka yi wajen yin hoɓɓasa don shigowa gwamnati da kuɗaɗen shiga. Jaridar Le Courrier ta ci gaba da cewa duk da irin takunkuman da wasu ƙasashen yammacin Afirka suka ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar, Kanal Ali Hassan Hammani bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen samowa ƙasar haƙƙinta, inda a cikin sati ɗaya ya shigar da miliyan 3,000 na sefa, kwatankwacin abin da ake zubawa a cikin wata ɗaya a shekarun 1995. Babban darakta janar na Duwan tare da ƙaramin ministan kuɗi Mummuni Bubakar Saidu a wani ƙasaitaccen biki da aka shirya albarkacin haka, inda suka miƙa wa Kanal Ali Hassan Hammani takardar shaidar ta yabo. A cikin jawabinsa na jinjina wannan jami'in Duwan da ya yi wannan aiki na a zo a gani, ya ce aikin nashi ya ƙara zaburar da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a shekarar nan ta 2024. Shi dai Kanal Ali Hassan Hammani ya yi wannan aikin ne inda yake cafke masu fasa kwabri ko yin sumogal da ke ƙin bin ta gaban gidajen Duwan da hajojin nasu. To kuma dai mi za a ce, ƙasar Nijar na da jajirtattun mutane maza da mata, ma'aikatan gwamnati da suke da kishin ƙasa ta hanyar aikinsu, waɗanda suke aikinsu salin alin ba tare da wata kwaramniya ba, sai dai wasu su faɗi irin ayyukan alherin da suke. To Kanal Ali Hammani Hassan yana daga cikin irin waɗannan mutane na ƙasar ta Nijar, in ji jaridar Le Courrier. Ta ranar Juma'a 20 ga wannan watan na Septamba shekarar nan ta 2024 ta rubuto cewa Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta bankaɗo cewa Rhissa Ag Boula yana tsaka da shirya wani zagon ƙasa na ta'addanci don wargaza wannan ƙasa ta Nijar. Jaridar ta ci gaba da cewa a cewar wata sanarwa da gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN suka watsa ranar Alhamis 19 ga wannan watan, wani jagoran 'yan ta'adda da aka cafke, mamba na wata ƙungiya mai sunan Singa, ya fito da wasu bayanai da bai kamata a yi musu rikon sakainar kashi ba saku-saku lokacin da ake mashi tambayoyi. Mutumin, wanda yana da hannu a wajen wani zaman taro da aka shirya a Sokoto, tarayyar Najeriya, ranar 18 ga watan Afril na wannan shekara, ya gane daga cikin hotuna 78 hoton mai sunan Daniel Thomas, tsohon ofisa ko babban jami'i a babbar ma'aikatar da ke kula da tsaro na waje DGDSE ta ƙasar Faransa, wadda take ƙarƙashin kulawar ofishin jakadancin Faransa a nan birnin Yamai.
Kamun juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023 da ya ɗora majalisar ceton ƙasa kan mulki. Wannan zaman taro na sirri da tsohon mashawarci a fadar shugaban ƙasa a zamanin mulkin Bazoum da aka hambarar mai sunan Musa Mumuni suna hangen samar da makamai ga ƙungiyoyin ta'addanci ko ƙungiyar ta'addanci Cop Singa bisa biyan buƙatar ganin an tarwatsa ƙasar ta Nijar. Bayanan sirrin da aka samu sun bankaɗo cewa akwai tsarin ayyukan ta'addanci da wani reshe na ƙasa da ƙasa ke tallafa ma, wanda sansaninsu yake a Gediram a yankin tafkin Chadi. Nan ne inda wata tawaga da Faransa ke ba su horo a ƙarƙashin jagorancin Ris Agbula da ke shirye-shiryen soma kawo hare-hare. Jaridar ta ci gaba da cewa Ris Agbula, tsohon ɗan tawayen Abzina a Nijar, yana da babban matsayi a cikin zagon ƙasan da ake shirya wa Nijar, kuma tun cikin watan Yulin shekara ta 2024 yake da takardar shaidar zama ɗan gudun hijira na siyasa da ƙasar Faransa ta bashi. An kuma ga wulgin shi ranar 11 ga wannan watan na Septamba a yankin tafkin Chadi, Lake Chad, abinda ke ƙara ƙarfafa hannun shi cikin wannan yunkuri da ake na tarwatsa Nijar. Daga ƙarshe sai jaridar L'Horizon wadda ta rubuto cewa an gudda ranar komawa karatun boko da ya kamata a koma 2 ga watan Oktoba mai zuwa har sai 28 ga watan na Oktoba, kamar da yadda zaman taron majalisar ministoci na ranar Alhamis 19 ga wannan watan ya ayyana, ganin cewa azuzuwan karatu class-class da yawa ne wato suka ruguje ta dalilin ambaliyar ruwan sama. Haka zalika yanzu haka kuma waɗansu mutanen da gidajen suka roshe ta dalilin ambaliyar ruwan duk suna cikin wasu azuzuwan, wato a nan ne suka fake ruwan. Ƙarshen sharhin jaridun kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.